To duk hanyar da za ka bi, duk hanyar da za ka bi, Iblis ya yi alkawarin datse ta. Saboda kawai ka sauka a layinsa, ka sauka a layinsa, ka fita a layinsa, ka fita a layinsa. Amma in dai kana kan wannan layin, fa innahu ya'muru bil fashai wal munkar. Saboda haka abu na farko, duk layin da aka ce ma na shedan ne, Allah ya ce kar ka bi. Amma fa in ka bi, in ka bi, to akwai matsala. In ka bi akwai matsala. Abu na biyu, duk lokacin da ya dan tsabure ka, ai haka kawai kana zaune ko a gida ne, sai ya fara raya maka, wai me yasa ba a gama abinci da wuri ba ne? Wallahi ka natsu, ka natsu, ka natsu. Haka yake yi. Yanzu yadda muka zo ɗin nan, wani yana zaune a nan, wani zai shigo masallaci, takalminsa zai taka, sai ya ce mishi, ka duba fa ya taka ma takalmi. Sai ya ce mishi, malam ya kana gani kana taka takalmi? Sai ya ce to shine me? Kaga daga wannan Allah sai su shekara 5 ba su magana. Ya kitsa. Shine wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Allah ya ce wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazgun, duk lokacin da ka ji fisgan ya fara zaburanka, ya kamata fa ka ɗauki mataki. Allah ya ce fasta'iz billah, ka nemi tsarin abun Allah. Eh, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya kewayo kuma kenan. Eh, kana ce mata ya ba gama abinci da ce ka kawo ce bare da wuri ne?
Na'am.
Sai ya ce maka ai ta rena ka, kana mijinta tana mayar maka da magana haka. Ai Allah, ina jin ko a suratul Isra ne ya ce idan ana hira.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Allah ya ce wa kulli ibadi, ka faɗa ma bayina, ya ƙulun lati hiya ahsan, in ana taɗi ana hira. Allah ya ce kowa ya dinga lura da abin da yake faɗa. Yanzu kaga tambaya da ka yi tambaya, wani sai ya ce da shi ka yi tambaya. Wallahi kai kuma baka kawo shi ma a ranka ba. Kaga wannan sai ya saƙa mishi wani abu abunsa a ransa. Allah ya ce ya ƙulu lati hiya ahsan, in ana hira ana taɗi, Allah ya ce kowa ya dinga faɗan mafi kyau, kowa ya dinga tauna abin da zai faɗa. Me yasa? Allah ya ce inna shaytana yanzagu bainahum, shaytan na ta kai kawo don ya ingiza fitina a tsakaninsu. Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina, ya ce shaytan ga ɗan adam maƙiyi ne mabayyani. Jama'a muna fahimta?
Na'am.
To abu na farko, daga lokacin da ka fara jin wannan waswasi a ranka, fasta izbillah, Allah ce ka nemi tsari a gun ya kawo ziyara kenan. Ka nemi tsari a wajen Allah, ka nemi tsari a wajen Allah. Da yawa bayin Allah sukan nemi su ɓamɓare shi daga rayuwarsu. To amma matakin da ya kamata su ɗauka shi ne ba sa ɗauka. Kaga waɗannan abubuwa biyu suna da muhimmanci kowane musulmi ya sani. Na farko dai baka isa ka ɗauki mataki a kansa ba kuma kana layinsa, har sai ka bar layin. Yawwa, sai ka bar layin. Amma in dai kana layi, to kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adhabis sa'ir. In dai layin layinsa ne, to dole sai ka bari, sai ka bari, sai ka bari, sai ka bari, sai ka bari. Shi kuma neman tsari a gun Allah, ai dama a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kana neman ɗauki ne Allah ya kawo gudumawarsa ya shiga tsakaninka da shi. To shi kuma Allah ba zai shiga tsakaninka da shi ba har sai ya ga da gaske kake yi ya shiga tsakaninka da shi.
Na'am.
Wannan yana daga cikin abin da da yawan mutane ba su fahimta. Wato shi Allah tsarinsa ne manu, tsarinsa ne. Duk abin da kake so ya shiga naka har sai ya ga kai da gaske kake yi. Wallahi na daga cikin abin da ya sa mutane suka rasa alkhairan Allah da yawa, Kuma suka rasa tsari a wajen Allah da yawa. Duk abin da kake so ya shigo cikin lamarinka, to shi Allah sai ya ga abun kai da gaske kake. Jama'a, mun fahimta?
Na'am.
Annabi ya ce man sa'ala Allah shahadata bi sidiqin ballagahu Allahu manazila shuhada wa in mata ala firashi. Duk wanda ya roki Allah shahada bi sidiqin, da gaske, kaga maganar da gasken nan, to nan ne ake abin da ake so a gani ke. Sai ya ce ballagahu Allahu manazila shuhada, Allah zai isar da wannan mutumin matsayin shahidai, wa in mata ala firashi, ko akan gadonsa, akan shimfiɗa sai ya mutu. Me yasa aka kai shi cikin shahidai? Saboda shahadar da gaske ne. To shi Allah duk abin da zaka yi da gaske, wallahi yakan riskar maka da abun ko baka yi abun. Shine fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin.
فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Jama'a, mun fahimta?
نعم.
Lokacin da aka yi umarni da hijira daga Makka zuwa Madina, wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba shi ma da lafiya. Ya ce a fita da shi, a tafi da shi Madina. ‘Ya'yansa suka fita da shi. Ana cikin tafiya sai ajali ya sauka mishi a hanya.
Allahu akbar.
Bai isa ba. Sai sauran sahabbai suka ce, ikon Allah, ga wani ya yi niyan fitowa hijira, ga shi bai isa zuwa ga Madina ba, ladansa bai cika ba. Allah ya ce a wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, ai duk wanda ya fita daga gidansa yana mai nufin yin hijira zuwa ga Allah da manzonsa, thumma yudrikuhu al-maut, sai mutuwa ta riske shi a hanya, Allah ya ce faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Allah ya ce ai ladansa ya tabbata a gun Allah. Kai ne aka ce ana so ka tafi Gombe da kafa, ka kama hanya har ka isa Bishi ko ka isa Dindima ko ka isa Alƙaleri, sai ka rasu. Ka yi niyan zuwa Gombe ko ba ka yi ba?
Kai ne.
To ko akan gira ka mutu, Allah zai baka ladan ka je Gombe, don yanzu da gaske ne za ka je. Amma in ka yi niyan za ka je, baka je ba, sai ka mutu a Bauchi, to baka yi niyan tafiya ba.
Na'am.